أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba dan haka tsarin ya taho ba, ana kiran kowa ya zo ya gaisa da mutane, da ba buƙatar sai na zauna a wannan waje. To amma tunda haka tsarin yake, to muna fatan Allah ya sanya albarka a ciki. Muna addu'a ga amarya da ango, Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure nasu, ya ba su zurriya ta gari. Duk wani abin da kuma yake na fitina, Allah ya kaɗe. Allah ya sanya albarka a cikin gidajenmu gaba ɗaya. Ni abin da zan faɗa, wannan yana nuna mana girma na wannan addini na Musulunci. Kuma dama ɗaya daga cikin abubuwan da Musulunci ya karantar da mabiyansa, ya ɗora mabiyan shi a kai, akwai ‘yan uwantaka, wadda ‘yan uwantaka ta Musulunci ba ruwanta da nasaba, ba ruwanta da gari, ba ruwanta da sana'a. Kalmar shahada, kalimatu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita take haɗa mutane ta ɗinke su. Duk wani abu wanda zai zo bayanta, to ba zai zama ya sha gabanta ba. Ita ce jagora, ita take tafiya. To wannan haɗuwar da muka yi tana gwada mana haka. Kuma daga cikin abin da ake samu na falala idan akwai soyayya saboda Allah, akwai samun a son Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana, Allah yana son bawa idan yana ƙaunar ɗan uwansa saboda Allah. Kamar yadda ya inganta cikin Sahihu Muslim, wani mutum ya kama hanya zai je ziyara. A hanya sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa mala'ika, ya aiko masa mala'ika, bai san mala'ika ba ne. Mala'ika yake tambaye cewa, "Ina za ka?" Ya ce, "Ai zan ziyarci wani ɗan uwana a kan hanya, zan ziyarci wani ɗan uwana a wannan gari." Ya ce, "Kana da wata ni'ima a gurinsa da kake samu ko kake ririta ta, ko wani dalili da wani abin da za ka samu za ka je?" Ya ce, "A'a, ghaira anni ahbabtuhu fillah, kurin ne ina son shi ne dan Allah." Sai wannan mala'ika yake ce masa, "To ni manzo ne daga Allah, ni mala'ika ne. Allah yana son ka kamar yadda kake son wannan bawa nashi." Kun ga wannan yana nuna mana falalar soyayya dan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ga hadisin mutane bakwai da Allah zai wa inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. Daga ciki akwai rajulani tahabba fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane biyu da suke soyayya dan Allah Maɗaukakin sarki, suka haɗu saboda Allah kuma suka rabu akan wannan. Ma'ana, har mutuwa ta zo ta same su, suna kan wannan soyayya saboda Allah Maɗaukakin sarki. To don haka mu daɗa riƙe wannan ƙauna da soyayya tsakanin junanmu, mu taimaki junanmu, mu yi wa junanmu uzuri, mu ƙarfafa junanmu, sannan mu haɗu wajen bin Allah Maɗaukakin sarki. A wannan shine kalmomin da zan faɗa. Kuma Dr. Ibrahim ya ce in yi shiru, kada in ce komai. To na san kila Dr. Umar Dokaji ya zo ya faɗa abubuwan da ya kamata a faɗa. Ubangiji Allah ya sanya albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya saka alkhairi. Allah shi ta malam, Allah ya albarkaci wannan majalisi da malamai tunda aka zo bayan sallar magariba zuwa yanzu da Dr. Rabi ya bar kujerar nan, malamai 16 ne suka ɗauka.